Hajiya, zauna, ya haƙuri.
Takardar faifan sarauta ta abokan arziki sun gabatar da buƙatar karrama ka a dalilin irin gudunmawar da kake bayarwa wajen kyautata rayuwar al'umma ta hanyar faɗakarwa akan addinin Islam. Bayan mun yi nazari akan wannan buƙata, ni da majalisa ta mun zartar da ƙudurin baka sarautar Ɗan Kaden ƙasar Hausa. Daga bayanan da muka samu, bayan kasancewa ka sharifi, kai malami ne mai kishi akan ganin an yi riko da addinin Islam, addinin da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sadaukar da rayuwarka akan hidimar yaɗa addinin Musulunci ta hanyar ilmantarwa maza da mata, yara da manya, akan yadda za su san mahaliccinsu da kuma yadda za su bauta masa. Mun fahimci cewa duk inda aka buƙace ka akan irin wannan hidima zuwa kowane lungu da saƙo na masarautun ƙasar Hausa, kana amsa kira, domin hakan ya zama tamkar jini da tsoka a gare ka. Saboda haka mun baka wannan sarauta ne bisa cancanta, tare da tabbacin za ka riƙe ta da muhimmanci. A madadin ni kaina, mai martaba Sarkin Daura Alhaji Dr. Umar Faruk Umar CON, da 'yan majalisa ta, ina taya ka murnar baka wannan sarauta. Allah ya maka jagora da kuma taya ka riƙo. Amin.
Ya kawo, ya ba da izini, mai martaba Sarkin Daura ya ba da izini a naɗa ka a matsayin Magatakarda. Kuma wannan matsayi ne mai muhimmanci kuma babba. Domin a wannan fadar na Magatakarda su ne shugabannin al'umma wanda suke tafiyar da ayyukansu suna wuyanka.
Hajiya Halima. Hajiya Halima. Atuwa? To, Allah sarki, ina yini? Ina gajiya? Allah sarki, eh, sai kuma yanzu na ga kama.
Zan muku misali ɗaya. Kun ɗauka tun ƙaramin mutane na kan kujera ce sai ya to taɓa san in mahaifinsa ne ya zo nan da zai zauna kan kujera ba. Ko ya taɓa barin abin da mahaifinsa ya bari ba. Wannan shi ne riƙon amana. Suka kalli irin abin da iyayenka suka yi, suka kalli gudunmawar da suka ba da, kuma ita za ka ba da. Kuma abin duk da kai a yanzu kan za a bayar ka ne.
A yau Dr. Sharu Muka Abdullahi, ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske ainun bisa wannan aiki da muke, aiki ne na Musulunci, aiki ne na tsoron Allah, aiki ne na bauta wa addinin Musulunci. Na tabbatar ma da sarautar Ɗan Kaden ƙasar Hausa. Ɗan Kade, ka yi aiki ne tsakaninka da Allah, ka jawo hankalin malaman ƙasar nan, ka taimaka wa shugabanni wajen jagorancin da Allah zai kai mu aljanna firdausi domin tashi daga nan. Ina fata a dalilin iliminka ka jajirce, ka yi duk abin da ka yi da ko da ƙwaƙƙwan malami wanda yake yi wa addinin Musulunci karan tsaye. Muna fata za ka taimaka ma sarakuna, za ka taimaka ma wanda shugabanni cikin jihohi wajen jawo hankalin matasa, musamman wajen tabbatar da an yi tsaye a kan addinin mu, wanda in mun bar wannan filin da muke ciki za mu samu tsayuwa, mu samu cewa ka taimaka mana wajen tsira da aminci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tabbatar ma da sarautar Ɗan Kaden ƙasar Hausa, Ɗan Kaden ƙasar Hausa, Ɗan Kade na Alƙur'ani, Ɗan Kade mai jawo hankalin musulmi, Ɗan Kade mai jayayya da wanda baya son Allah, Ɗan Kade, Ɗan Kade, Ɗan Kade ƙasar Hausa.
Allah ya taimaka.
Mun taho murna ga mu. Sarki ya yi naɗi babba. Ga mayanan Mai Daura. Na ƙasar Hausa mai girma. Idan Najeriya ta gaba ɗaya. Ka je ka yi mulki baba. Sarki Ya faɗa. Sarkin Dillala na zaune. Na ƙasar Hausa mai girma. Mai rabo da yawa na Muhammadu. Asalin sarauta Daura. Tun da tarihi ya nuna. Ai ga sarakunan Daura. Duka sun yi mulkin Daura.
Sarkin makaɗa da daɗi amma ba ci ga girgama zaune. Mun gode jama'a, ta faɗi sarkin makaɗa mana koya ne.
Dukkanin wanda suka zo nan lafiya, Allah ka maida su gida lafiya. Allah ya saka wa waɗanda aka naɗa su ma da alkhairi, Allah ya riko da hannunsu. Allahumma salli wa sallim wa karramin wa habibin wa qurratu aini Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillah.
To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne wanda SVB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin zakulo muku wasu shahararrun mutane jagorori a cikin al'umma. Inda a daidai wannan lokaci za mu tattauna da mai girma ɗan kadan ƙasar Hausa wanda mai martaba Sarkin Daura ya naɗa. Ranka daɗe, jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi dai sunana Ambassador Dr. Sharif Muktar Abdullahi, ɗan kanan ƙasar Hausa. An haife ni a unguwar Kumbotso 1981. Haka kuma na ɗan yi makarantu da ɗan dama kaɗan, amma makarantun da ya yi kusan na allo. Farko ni dai an fara kai ni wata unguwa Darmanawa, a nan na zauna da malamina, Malam Tutu ake kira shi, shi ne lakabin sunan shi. Daga nan na sami wani malami ana kiran shi Malam Ɗayyabu, shi ne muka gewaya da shi kusan garurruka babu adadi. Inda muka tashi daga nan babu da muka zarce ko ina, sai wani gari can kusa da Falgore ana kiran shi Birji. Daga Birji muka dawo Falgore, daga Falgore muka dawo wani gari da ake kiran shi Birji. Bayan mun kuma bar Birji sai muka dawo wani gari da ake kiran shi Riyasa. Daga Riyasa muka bar nan sadaka muka dawo Potiskum. Daga Potiskum muka tafi Maiduguri. Daga Maiduguri sadaka muka koma wani gari da ake kiran shi can Gadar Gaya. Daga Gadar Gaya sadaka muka dawo wani gari da ake kiran shi Ɗoro Sallo. Daga Ɗoro Sallo sadaka muka dawo wani gari da ake kiran shi Madobi. Daga Madobi kuma sadaka muka tattara muka kuma koma dai Maiduguri. Daga Maiduguri na haɗa karatun Qur'ani na. Bayan na dawo sai na yi sha'awa cewa inda Allah ya ba mu Qur'ani, to bari mu ƙoƙari sadaka mu shiga ɓangaren boko mu ga kuma me za a yi. To shine na shiga wata makaranta da ake kiranta sadaka a nan cikin gari, ana kiranta Aliya. Nan na gama Aliya, na gama firamare, na gama sakandare a hannun Sarkin Hausawan Afirka, shi ne Dr. Abdulkadir Ahmad Labaran Koguna. To bayan na gama daga nan sadaka shi na tafi makarantar Legal. Sannan na je na yi diploma. Bayan na gama diploma sadaka, to na so dai in ci gaba, kan wani dai abu ya ɗan faru wanda ba sai an faɗa ba a cikin makarantar, saboda jajircewar mu da kuma ganin ƙoƙarin mu, makarantar suka so su riƙe mu, kuma dai muka ja suka ja, da na ga dai abin ya min ƙarfi kuma ina da abubuwa da yawa, sai na gudu, sai na ƙyale musu. Wannan shine abu.
Duba da wayannan zirga-zirga da kai na yawon neman ilimi, za mu so mu ji me ya ja hankalin ɓangaren sarauta.
Ita sarauta in ana gada mun gada. Farko in ka ce ya aka daɗe ba asalin sarauta, to in ka ga cewa in ka auna ka ga kai ne jinin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
Ai duk wata sarauta a nan ta ƙare. Saboda duk wani basarake a wajen Annabi Muhammadu yake. Duk wani abu da ake kokowa na sarauta a wajen Annabi aka gani, a nan kuma aka ɗauka. To saboda haka maganar sarauta ma an ana gadon ta, mu muka gado asalin ta tun daga farkon farko. Kuma muke cikin ta har yau har gobe. Ba ni na tsunduma ba, kawai kyautatawa ce da ganin himmarka da kuma ganin ƙoƙarinka akan ɓangaren ilimi, da kuma kake motsawa kake ƙoƙari akan ɓangaren ilimi, shi janyo mana wannan matsala, shi janyo mana wannan alherin da ya same mu. Sai kusa da sarkin Hausawan Afirka, Dr. Abdulkadir Ahmad Labaran Koguna, ya kamo ni, ya naɗa mu rawanin Matawalle. Ya kawo rawanin Matawalle da martaba Sarkin Daura ya tabbatar cewa muna da ƙoƙari, muna da amfani. Saboda shi ma ya yi sha'awar lallai lallai ya yi mana sarauta. Saboda ya ga cancantar mu da ganin za mu iya, shi ne ya kirawo mu sadaka ya ba mu sarautar ɗan kadan ƙasar Hausa. Kuma a gaban ku aka yi, kuna jin mai martaba sarki abin da ya dinga faɗa cewa sadaka ya ɗora mu akan tafarkin addini.
Mu je mu kula da addini, mu yaƙi dukkan abin da zai kawo cushewar addini ko ina yake. Kuma ya ce ya yarje min da in tafi ko ina ne in shiga, in dai ƙasar Hausa ce, in je duk abin da ya shafi addini, mu je mu iya bakin ƙoƙarin mu don mu tabbatar mun kare addinin Allah, mun kare kuma martaba ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine abin da ya sa mai martaba sarki, akwai abubuwa na ɗan kade da yawa, amma mai martaba sarki shi kuma ya ga cancanta duk da ɓangaren addini muka fi nisa, muka fi sani, mai martaba sarki shi ya karkata akan addini, ya ce kuma shi yake so ya ga mun idar da saƙonsa. Ɗan kade na da abubuwa na abubuwa a kansa wanda Allah ya ɗora masa, saboda sarauta ce ba kowa ake yin ta ba, sarauta ce shi wanda ya danganta da ɗan sarki ne ake masa. Duk inda ka ji an ce maka ɗa kaza, ɗa kaza, ɗan iya ko ɗan darma ko ɗan maji ko ɗan adala ko ɗan kade, to ɗan sarki ake kama a wannan. In bincike asali an gano shin kana da sarauta ko kuma ka danganci da jinin sarauta ba, ba za a taɓa ɗaukar ɗan kaza a baka ba. Ɗan kaza tana nufin cewa ɗan wane ne kuma ya shafi sarauta. Don sa kuga sarauta da yawa su manya sukan duba cewa daga ina ka fito kuma ina ne asalinka. Mu dai ta hadisi bin matullahi shukran, Allah ya san mu jikokin Annabi Muhammad kuma la fakara, ba ma kokonto ko a gaban wane za mu faɗa.
Sallallahu
Saboda haka mu ba ma kokonton wannan, kuma mu kullum iya bakin ƙoƙarin mu mu kare hakkin kanmu, mu kare kuma hakkin wanda yake tare da mu a kullum. Kuma kullum bakin ƙoƙarin mu mu kyautata wanda yake ƙasa da mu. Mu kullum bakin ƙoƙarin mu mu yi ƙoƙari mu hoɓɓasa mu ga wanda yake ƙasa wanda bai kai ba, a sa hannun mu ɗaga shi don mu tabbatar cewa mun kawo shi. In bai daidaita da mu ba, to ya zamo yana kafaɗa da kafaɗa da mu. Mu ba ma ƙyamar kowa kuma ba ma ƙyamar wani in ya zo kusa da mu ko ya raɓo mu.
To ranka daɗe, akwai jawabi da mai martaba sarkin Daura yayi dangane da dalilin da ya sa ya baka wannan sarauta. Ya furta cewar kana hidima ga addinin Musulunci, kana taimakawa Islami. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji kaɗan daga cikin irin abubuwan da ka gudanar na harkar addini.
Haka wakalla, ai mai faɗan maganar ya san su wane ne mu kuma ya san me muke. To amma shi abin alkhairi yayin da ka yi shi, ba abin da zaka zo kana cewa nayi kaza bane, nayi kaza. In ka zo ka ce kayi kaza, kayi kaza, dukkan abin da aka na ladan shi Allah ya rushe shi. Shi harkar addini mu in muna iya bakin ƙoƙarin mu, kuma mu muna yi ba dan a ce mun yi ba a kowane lokaci. Iya bakin ƙoƙari, duk abin da aka ci sadaka ya shafi addini, kowane iri ne, kowane iri ne, ba za a kama da takardar gayyata a ce mu yi mu ce ba za mu yi.
To yaya ka ji da yake yin wannan jawabi a dangane da kai?
Ni kaina ban san ma ya aka yi binciko hakan ba. Saboda ka san a kowane lokaci in kana aikata abin alkhairi ba so kake a ce kana yi ba. Saboda mu a tunaninmu ba ma so a ce ma muna yi. To amma a tunanina na yi mamaki da mai martaba sarki ya faɗi haka, saboda na tabbatar cewa ba za a yi maka sarauta ba dole sai an yi bincike a kanka an gano wane ne kai. Matuƙar an gano kana da lamba, to kana ji kana gani za a soke sarauta. To mun gano cewa saboda cewa mai martaba sarki ya yi iyakacin bakin bincikensa a kan mu, kuma an gaya masa asalin mu, an kuma gaya masa asalin abin da muke aikatawa. To abin da muke aikatawa mu a ɓoye muke yi, kuma ka san shi Allah baya ɓoye mai yin abu. Kowane ne ka in dai kana aikata abin alkhairi, to kar ka ce wai ɓuya yake yi. Shi wanda kake yi dan shi yana kallon ka, ko baka so a bayyana ba, to shi ya zaƙulo ka ya bayyana ka a idan lokacin da baka taɓa tunanin zai amka ba.
To ranka daɗe, masu kallon mu da sauraro za su so su ji wane irin jin daɗi kai lokacin da aka ce an tabbatar maka da wannan sarauta.
Mu yabo da girma ya tabbata ga Ubangiji, Ubangijin talikai, wanda ya kansa ya kuma shugabanmu shine Annabi Muhammad.
Sallallahu
Duk duniya ta yarda Annabi Muhammad annabin Allah, kuma duk duniya ta yarda Annabi Muhammadu ya isa a wajen Allah. Dan in bai isa ba, ba zai taɓa haɗa sunansa da nashi ba. In bai isa ba kuma ba zai taɓa yin kamanceceniya da wani abu da zai sa wani ɗan ba ko ya sa wani suna na Annabi Muhammad a kusa da nashi. To da aka ai yayi annabawa da yawa, amma bai taɓa haɗa sunan wani da nashi ɗin na Annabi Muhammadu ba. Ko kalmar shahada za ka faɗa a duniya, za a ce ne ka ce la ilaha illallah. Sai ka ce ne To in baka ce Muhammadu Rasulullah fa bata yi ba.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shi kansa Ubangiji ya yi da ka faɗi sunansa, amma sai ka sa mai, sai ka sa masoyinsa Annabi Muhammadu. To saboda haka ka yanke komai, babu abin da soyayya ba ta yi. Duk abin da ka sani na soyayya, kamar kai ne a yanzu ko kamar ni ne a yanzu, in fita in ga wani abin sha'awa a rayuwata in ce kai ya dace da wance, ya dace da Fulani, bari a sai mata.
To ranka daɗe, masu kallon mu da sauraro za su so su ji wani irin saƙo za ka tura wa ɗumbin al'ummar da suka halarci wajen bikin naɗin sarautar nan taka.
Alhamdulillahi ta hadisi bin Allah shukran, na gode Allah, ina gode wa shugaban shi kansa Wannan jadawalin taron gaba ɗaya shine mai girma ɗan adalar Ƙaraye, a Dr. Usman Abubakar Saraki. Babu abin da zan faɗa gaskiya, to ba zan ce komai ba, amma Allah ya ga abin da Allah ya masa saboda Annabi Muhammad. Kuma akwai abokai da yawa, saboda haka kamar mai girma ɗan Madani, mai girma Barde, saboda haka babu abin da za mu ce da su, sun mana karamci kuma karamcin matsatsi. Akwai kuma mai girma madakin sarkin dawaki, shi ma ya zo ya taya mu murna. Saboda haka kuma saboda haka akwai babbar masoyiya kuma a masarauta, babbar kuma aminiya a ma'amala ta gulla ta Hausawan Afirka. To babu abin da za mu ce da dukkan wa'annan hakimai da suka zo suka wakilce mu, suka wakilci masarauta Hausawan Afirka, babu abin da za mu ce musu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna mai martaba sarki godiya da wannan abin da ya mana, da kuma dukkan al'umma da suka ji wannan naɗin sarauta. Ina godiya, Allah bai da kowa gidan sarauta lafiya. Yanda muka je lafiya, to Allah ya da mu gidan mu lafiya. To Allah sa kuma duk wanda ya tashi da kan Allah bai da shi gidan sa lafiya. Saboda muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya ba mu abin da za mu fanshi kowa a cikin Annabi Muhammad.
Masu kallo da sauraro, kun ji tattaunawar mu da mai girma ɗan kadan ƙasar Hausa wanda mai martaba Sarkin Daura ya naɗa a yau Asabar.
Gaishe ka ɗan adala. Gaishe ka ɗan adala.
Wani taɓa mini ɗan gadin Hausa, Allah na nan wani taɓa mini ɗan gadin Hausa. Allah na nan wani taɓa mini ɗan Allah na nan wani taɓa mini ɗan.
Jinin ma'aikin Allah.
Ga mai girma ɗan kadan ƙasar Hausa. Allah ya ƙara ka da mana hauni. Mai martaba sarki. Mai martaba sarki. Allah ya ƙara ka da mana hauni.
Maka abin da baka zata ba.